Amanar so, amanar so, amanar so.
Na shiga soyayya ba tare da na shirya ba, kuma na samu kaina a gida mai wahala. Ban ankara ba, na lura da cewa ita kanta 'yar uwarki ta shige ni, ban san hakan ba sai a irin waɗannan lokutan. Kuma ga shi ina tabbatar da cewa yanzu ta koma inda ya fi dacewa ta koma.
Ba ma za a yi hakan ba, insha Allahu ba zai kai yadda kuka ce ɗin ba, Allah ya yarda. Allah ya yi haƙuri. Hai.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Kullum ina gaya maka cewa idan ka rasa wani abu, ba wai ka rasa shi har abada ba ne. Idan kai haƙuri, komai zai zama da sauƙi kuma za ka iya samun abin da ya fi shi.
Ina da imanin haka. Insha Allah ina sa ran cewa zan iya samun abin da nake nema a nan gaba a rayuwata, ko da ba yanzu ba, kuma ko da ba a kusa ba. Amma Hajara, ina da damuwa. Damuwata guda biyu ce a dunƙule, wadda za ta hana ni samu nutsuwa a yanzu.
Kamar menene?
Abu na farko yanzu da ya fi damuna shine ɓatan ƙanina Zaidu. Tun lokacin da nake gaya mahaifiyarmu cewa yaron nan ɗauke shi aka yi, ba ta ma yadda ba. Ga shi an wayi gari ta gamsu da hakan, kuma yanzu ba mu san yadda za mu iya dawo da shi ba. Saboda lokaci zuwa lokaci mutane suke kiran mu, kuma ba mu da damar da mu za mu iya kiran su, sai dai su idan sun kira mu. Kin ga kullum a cikin zaman jiran tsammani nake. Ta yaya zuciya za ta samu natsuwa? Musamman idan na tuna yadda mahaifiyarmu take ji.
Haka ne. Ina son wannan ma kar ka sa shi a cikin ranka. Bari ya dame ka. Kamar yadda na yi maka alƙawari, insha Allah zan taimake ka.
Ta yaya?
Wannan fa aikina ne, kar ka manta.
To Allah ya baki iko kuma ya baki ƙarfin gwiwa.
Amin.
Abu na biyu shine soyayya ce take damuna.
Soyayya kuma?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Wannan yarinyar Zulaiha, abin da nake da buri, idan Allah ya sa ta yarda da tayin da na yi mata, na ta yadda ta auri ƙanina Zaidu. Idan har ta amince da haka, zuciyata kuma za ta ci gaba da waswasi, saboda ina jin tausayinta. Na san ya nake ji da zan rasa wadda nake so. Da haka idan har ta yarda da tayin da na yi mata na ɗan uwana Zaidu, kenan zan raba ta da masoyinta wanda ta jima tana son sa tun fil azal. Bayan haka za ta zo ta rayu da wanda ba shi ne tsarin rayuwarta ba. Kuma kamar yadda kike so na saboda kin ce kina jin kyawawan ɗabi'u daga gare ni, na tabbatar da cewa ɗan uwana Zaidu ba shi da kyawawan ɗabi'u sai dai fatan shiriya. To ba wata mace da za ta so ta zauna da Zaidu sai dai tsautsayi. Kin ga idan na haɗa ta da shi, na so kaina. Idan ba ta yafe min ba ya zan yi? Duk da cewa har yanzu zuciyata hakan ta fi buƙata. Da haka ina jin tausayinta.
Amma ina son ka sani, tausayi siffa ce ta soyayya.
Amanar so akan damƙa.
Ka san wannan?
Gaskiya ne, daga tausayi so yake farawa.
Idan kana jin tausayinta da yawa, za ka ga cewa kowa ba zai iya mata adalci ba sai kai kaɗai. Za ka buƙaci ka aure ta. To amma Me yasa ni baka jin tausayi na?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Gaskiya dai Hajara, na samu nutsuwa matuƙa. Kusan zan iya cewa ban taɓa samun kaina a cikin yanayin da nake jin cewa kamar abubuwa sun kusa warwarewa ba kamar yanzu. Shigowarki cikin lamarin rayuwata da alama zai bani gudunmawa. Kawai dai za mu ɗan ƙara da haƙuri kaɗan mu ga yadda al'amura za su kasance, amma na gode sosai.
To, ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi. Allah ya shiga lamarinka. Allah ya yi maka wannan damuwar da ke damunka.
Amin amin Hajara.
To ni zan wuce.
To madalla, na gode ni ma sosai. Da alama waɗannan mutanen su ne dama in za su kira ni suke ɓoye lamba.
Bani.
Ah, me yasa?
Bani mana. Ka bani mana.
Me yasa?
Ka bani.
Hello?
Salamu alaikum.
Ina mai waya yake?
Ɗan uwansa ne kai? Eh to abin da zan ce sai dai in ce Allah ya masa rahama. Sai dai ku taya mu da addu'a. Allah ya gafarta mana.
Ya ina zaune zaki kashe ni? Me ya faru?
Aiki na ne. Hakan shi ne. Kawai ka san yanayin sai an yi da dabara.
To amma me fa'idar hakan? Me hakan zai yi kenan?
Ka jira ka gani.
Wannan na kasa gane ko dai ke lauya ce, ke kika san me yake nufi da haka. Amma ni kin sa na ji ni wani iri daban.
Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ba zan ji tashin hankalin nan ni kaɗai ba. Ba zan bari Baba sai ya dawo, bari in kira shi.
To amma me yasa zaki?
Ni na san da
Umma ce. Mahaifiyarmu ba.
Kar ka wargaza min aiki.
Umma.
Taimaka ka bani mana.
Uwata ba.
Kar ka rusa min aiki na. Salamu alaikum.
Ikon Allah. Ina mai wayar?
Mahaifiyar shi ce take magana ko?
Eh, ƙwarai ni ce. Wace ce ke?
Eh, sai dai ku yi haƙuri gaskiya. Dan ya shiga wani haɗari. Sai dai ku yi addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ali?
Sai an jima.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, na irin al'amari ne wanda yake faruwa da ni.
Shi ga wancan sun je sun riƙe shi. Wanda za mu haɗu mai jimamin abin kuma yanzu an ce ya samu hatsari. Ubangiji Allah ka sa wannan al'amari ya zo da sauƙi ya Allah. Allah ka sauƙaƙa mana ya Allah.
Haba Hajara, wannan wani irin abu ne kuma? Ya za ki tashi hankalin mahaifiyata?
Na sani, ita mace ce. Idan har ban mata haka ba, to ita za ta ruguza min aikin da na yi a baya. Ka jira sakamako. Na san me na yi. A yau yau ɗin nan ka jira abin da Allah zai yi.
To, wannan kuma wani salon ne?
Hello?
Dan Allah dan Annabi ku ce min Alhaji Ali bai mutu ba. Kalmar da nake so in ji kenan, dan Allah ku ce bai mutu ba.
Wannan shi irin masifa ce haka. Wani irin bala'i ne wannan?
Lillahi wa inna ilaihi.
Kai dan bado! Dan bado! Da Allah fito ka saki yaron nan. Fito ka sake shi ya kama gabansa da Allah.
Gaskiya ne, kin yi tunani fa. Kuma yanzu na tabbatar da cewa ƙwaƙwalwarki tana ja.
Na fi gaban nan ma.
Kuma na gamsu cewa tarayya ta da ke za ta yi matuƙar fa'ida. Zan amfana sosai.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka.
A karan farko,
Kar ku bari tana
daga yanzu zan mai da ke ke ce lauyan wannan kamfani.
Ta kwarkwan.
Na gode sosai da appointment.
Ce so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Yaya da na zo na ganta sai na ga ta bambanta ma da bayanan da kake mun akan ta.
Ba ka san wace ce ita ba, bai kamata ka yanke mata hukunci ba.
Magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa.
Karima, lafiya?
Na ce kar ka tashi da haula wala. Kar ka tashi daga nan gun. Karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
Gidan masoya.
Ni fa kaina ma ba zan je inda ba zan huta ba. Ni kaina na fi son in je inda zan huta na wataya kuma na kula da ke. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Yanzu ni Karima ke kin tabbatar da cewa wannan Haidar ɗin za mu samu abin da muke so?
Ko da yake an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa zai daka.
Ruwa dai zai dake mu dai. Daga ni fa sai ita a gidan nan.
Gidan masoya.
Da yanzu a ce ke ya aura, ni da ke a gidan nan ba hankali na kwance ba, ina tare da 'yar uwata. Ya zo ya ɗauko mana wannan masifar.
Gidan masoya.
Dan Allah ya taho, dan Allah, ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani.
Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shine magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu shine magana.
Mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
Gidan masoya.
‘Yata mahaukaciya ce, tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani. Ai an ce wajen da aljanu shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Kar ki damu, babu wata mace da zan aura in ba ke ba.
Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace? Baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai, sai rubutu, sai voice note ɗin ƙarya, kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka ta zama ita ce jagorarka.
Wallahi ki rage kwalama, ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan.
Lafiya?
Gidan masoya.
Abu malam, kun shanye min miji, sannan kun shanye min ya. Alhajin ma wallahi a tafin hannu na ita.
Hajiya.
A makawiya ce.
Wannan rashin hankali ne wannan.
Ya kamata a yi maƙoci.
Muna san ma an yi text ɗin, ai result ɗin da iri ɗaya zai bayar.
To a dama an yi haka ne da a raina miki hankali.
Ai irin wannan abin ya kamata a ce ka gaya min ne kafin kai. To wannan shine dalilin da yasa ka ji.
Wannan tafiyar dole sai an shirya mata.
Ya zo ma ya gana abu ya gaga.
Sometimes when the destiny is to ruin your soul, there is no checking for the backup. Sometimes when the calamity fall in your role, there is no retreat and no surrender. But the consequences are how to survive and how to be escape for the role. Waye Suriki.
Ka tsallako kargo, ka tsallako sabara, ka zo ka ci kuɗi.
Haba umma, yayi.
Yayan banza, yayan wofi.
Kada kan mana na hauka.
Hankali a tun lokacin da aka gaya mun bana iya cin abincin cika ciki.
Waye Suruki.
Ai ni Hajjaji sai na gama wallahi kin fi kyau fiye da yadda nake ganin ki.
Addu'a ku ce masoya.
Ai na matsala take.
Mun gaji irin wannan.
Mai Gizo Film Production brought you the Blockbuster Web Series 2021 year. Waye Suruki. Producer Sadia Uwar Soro and executive producer Musa Idris Gana. Script writer Isiaku Magic. Assistant director G Sardauna. Story and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye Suruki.
Ai idan ka wuce mutum ka wuce.
In dai kin yarda da inganci ko ba wani abu, sai a je a yi bincike a kansa.
Amma ka yi ce mana shi da
Waye Suruki.
Ai ba a saki haka. Fara duba tukuna.
Kai.
Duba ki gani kin ga.
Ni dai karfa mun asiri.
A'a, ai kin ga ɗaya, biyu, uku.
You will check out, but you find out the whole fallout. Waye Suruki.